To masu kallon mu da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a wani sabon shirin na Dandalin Muhawara. Shiri da ya saba zuwa muku wato da maudu'ai mabambanta don warware muku da zare da abawa, bambance aya da tsakuwa da kuma ƙara muku haske cikin al'amura waɗanda suka shige muku duhu, wanda ni Rabi'u Mahmud Ƙaura nake gabatarwa. A yau ma kamar kullum, kamar yadda kuma kuka sani, shirin namu yakan leƙa akan abin da ya shafi harkan zamantakewa, siyasa, tattalin arziki da ma dai sauransu. A yau kuma a wannan rana muna tafe muku da maudu'i ne da yake magana akan harkan tsaro. Kamar yadda kuka sani, harkan tsaro wani al'amari ne wanda aka ke ta kaiwa da kawowa kuma ake ta fama da matsalarsa a ƙasar mu ta Najeriya, wanda kuma a dalilin haka ne ma yasa muka ce bari mu tattauna musamman akan wannan abun al'amari, wato wanda ya shafi tsaro. Maudu'in namu na yau yana cewa ne, shin ko ƙirƙiro 'yan sandan jihohi zai yi tasiri ga tsaron ƙasa, wato ga tsaron ƙasa Najeriya kenan? Shin ko ƙirƙiro 'yan sandan jihohi zai yi tasiri ga tsaron ƙasa Najeriya? Wannan shine abin da za mu tattauna kuma wato maudu'in da za mu tattauna a kan shi a wannan rana tare da baƙin da nake tare da su, wanda kuma zan gabatar muku da su ba tare da ɓata lokaci ba. Amma kafin nan bari mu je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu. Zaure. Malam Hassan Ibrahim, muna maka barka da lokaci.
Masha Allah, wa barka da wannan lokaci.
To madalla, bakonmu na biyu kuma ba kowa bane illa Saifullahi Galadima Aminu, shi ma dai dan gwagwarmaya ne kuma ɗan rajin kare wato haƙƙin bil'adama. Malam Saifullahi, muna maka barka da shigowa wannan zaure.
Assalamu alaikum, muna muku fatan alkhairi.
To amin ya Allah. To kamar yadda kuka ji, maudu'in namu zai tattauna ne akan wato 'yan sanda na jihohi.
Na'am.
Wani al'amari ne wanda aka yi shekara da shekaru ana tattauna shi a majalisun ƙasar nan, ganin yadda al'amuran tsaro suke ta ƙara taɓarɓarewa, kuma ana ganin kamar cewa wannan zai iya kawo sauyi a abin da ya shafi harkan tsaro. Dukanmu abin da muka sani ne cewa 'yan sanda ana yin posting ɗinsu ne, ma'ana gaba ɗaya ma dai harkan jami'an tsaro yana hannun gwamnatin tarayya, kuma ita take jefa su inda ta ga dama. Yau za ka ga ɗan Legas amma yana zaman aikin ɗan sanda a Kano, ɗan Taraba yana zaman aikin ɗan sanda a Kogi da irin wa'innan. To wasu na ganin cewa kamar inda ya zamana kowace jiha za a samar da 'yan jihanta su zama su ne jami'an tsaron 'yan sanda na wannan jihan, kamar za su fi iya kawo mafita, za su fi iya samun damar magance matsalolin da ke wa'innan jihohi, musamman kuma ma zai iya zama wato kamar za su fi kishi da ƙwazo wajen ganin sun kawo ƙarshen matsalan tsaro da ake iya wato ake fama da shi a wa'innan jihohi. To amma ban sani ba wani ɓangare kowanne daga cikin ku zai ɗauka. Shin wane ne yake ganin cewa wannan yunkuri na gwamnatin tarayya ko kuma wannan ƙuduri da ke gaban majalisa lokaci bayan lokaci zai iya kawo mafita, kuma ya ake ganin akasin hakan? Shin a'a ba zai kawo mafita ba? Menene dalili? Sannan kuma wasu matakai ya kamata a ce an ɗauka in baicin wannan ɗin? Zan fara da Hassan Ibrahim. Menene ra'ayinka akan wannan maudu'i?
To ni abin da nake gani shine, Malam Rabiu, shi state policy ko ake magana.
Yes.
Ni a nawa tunanin shine state policy ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Duba da yanayin da muke ciki yanzu a ƙasar nan. Mun sani cewa kamar program da muka gama da kai ɗazu ne magana na ce wasu daga cikin jami'an tsaro, musamman na 'yan sanda, su ne matsalar Najeriya a yanzu. Idan har yanzu misali aka ce za a ƙirƙiri state policy, to ina mai tabbatar maka da cewa akwai abubuwa da yawa za su faru waɗanda sai an yi da an sani. Idan ka duba harkar zaɓe da ake yi, mun sani cewa 'yan sanda suna taka muhimmiyar rawa wajen contributing na wasu abubuwa akan harkar zaɓe. Muna da misalai iri-iri. Idan ka duba jihar Kano a shekara ta 2019, in banda 'yan sanda sun yi hoɓɓasa da ƙoƙari wajen ganin sun daƙile wasu abubuwan, to ina ganin cewa Da abubuwan da za su faru suna da yawa. Mun ga kuma wanda ya faru a shekara ta 2023, sun taka rawar gani wajen ganin an yi wasu abubuwa wanda ba su kamata ba. Kuma a halin yanzu ma muna gani wasu daga cikin 'yan sanda idan sun kama mutane da suke kwacen waya, za ka ga ba sun gurfanar da su a gaban kotu, ko kuma kafin su gurfanar da su a gaban kotu za su iya sakin wa'annan yaran su je su ci gaba da yin harkokinsu. Wasu lokutan ma yaran suna cikin yin abun, ba za su zo wajen ba sai bayan sun gama. Idan yanzu aka samar da state police a Najeriya, 'yan siyasa za su yi amfani da 'yan sanda domin su saka su a cikin aljihunninsu su dinga yin amfani da su idan an zo za a yi zaɓe. Musamman yanzu da mun san cewa idan ɗan siyasa bai aikata abin arziki ba, yana dogara da wannan 'yan sandan ne idan an zo za a yi zaɓe ya ɗebo su zo su kare mashi wannan akwatin nasa. Wani abu zai iya faruwa, kaga iri-iri dan sanda ya kamata ya kawo ɗauki a wajen, amma saboda yana favoring din wannan dan siyasar, sai kaga cewa ya ki zuwa wajen ya aiwatar da abin, sai bayan an zo an gama abin da za a yi din, sai kaga sun iso wannan wajen. So ni ina ganin gaskiya idan aka ce za a ƙirƙiri state police, akwai abubuwa da yawa waɗanda za su faru. A yanzu a halin da ake ciki, idan gwamna shine gwamnan jiharsa, dan sanda zai bi umarninsa ya masa da abin da yake so. Mun sani a gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf yana korafi cewa 'yan sanda ba sa bin umarninsa. To yanzu ka ɗauka akwai state police. Idan akwai state police, baka tunanin cewa sun zama nashi da kansa, zai iya sa su su yi mishi duk abin da yake so su yi masa? So ni gani nake yi, idan harkar security ake so a nema a Najeriya, ba state police za a yi ba.
Eh, to kafin nan bari mu ba shi Saifullahi dama shi ma ya mana. Malam Saifullahi, ka ji kalan shimfiɗan da Malam Ibrahim ya yi akan wannan batu. Shi yana ganin cewa kwata-kwata ba mafita ba ne wannan tsarin state policing ɗin da ake so a kawo, wato ƙirƙiro 'yan sanda wanda za su zama mallakin jiha kenan a maimakon kasancewansu mallakin gwamnatin tarayya. Ta ya abin yake a ɓangaren ka?
To, a farko dai abin da zan faɗa shine, idan aka yi magana community police, so me ake nufi da community police tashin farko? Sannan wa'anne dalilai suke sanyawa a community police? So idan muka fara kallo shine community police, za a ga cewa 'yan sanda ne na jihohi da ake ƙirƙira domin kawo, ko in ce sauƙaƙa tsaro cikin sauƙi da kuma kawo ɗauki na tsaro cikin sauƙi, in such a way that misali za a ga cewar abubuwan da suke faruwa a garuruwa, ƙauyuka haka, kafin jami'an 'yan sanda su kawo ɗauki ko na soji, za a ga cewa yana ɗaukar lokaci. Amma idan akwai community police, za a ga cewa kasantuwarsu cikin al'umma za su yi saurin kawo response kafin ma maybe a ce 'yan sanda ma sun shigo ko sojoji sun shigo. So kuma za a ga cewar idan akwai a community police da ake magana, za su taimaka wurin sa ido, za su taimaka wurin sa ido ta hanyar daƙile duk wasu ƙanƙanan matsaloli da suke tasowa a cikin al'umma, kama daga matsala ta shaye-shaye da muke fama da ita, matsala ta sace-sace da za a riƙa haurawa gidaje, matsala na ƙwacen waya. Za a ga su ne suke girma su zama abin da suka zama. Idan aka kawo community police a cikin al'umma, waɗannan matsalolin ba za su yi girma ba, kuma za su taimaka wurin kawo ma gwamnati tsaro, kuma al'umma za su riƙa samun aminci na cewar za su tafi kasuwanni, za su je su yi noma hankalinsu kwance ba tare da wata barazana ba. Sannan kuma idan za a yi community police, sai a zo a yi wani tsari, a yi tsari wanda yake shine gwamnatin jiha ba za ta yi amfani da su ba domin wani amfani nata na kanta ba. Misali, kamar da dan uwa yake ba da misali kan cewar idan an zo ɓangare na zaɓe, za a ga cewa akwai yiwuwar za a yi amfani da su ta wannan fuskar. Ni kuma sai nake gani idan har za su taimaka wurin sauƙaƙa matsalar rashin tsaro, za su kawo aminci a cikin al'umma. So insha Allah za a samu wani makami, ko in ce a wata hanyar da za a rage musu karsashi wurin kawo wurin amfani da su a wurin zaɓe ko wani abu makamancin haka.
To, bari koma kan Malam Ibrahim.
Na'am.
Mu duba shi wannan ƙudiri ta fannin abin da ya shafi kishin ƙasa.
Na'am.
Za ka ga mafi yawanci wa'innan 'yan sanda ana kai su wuraren da ba masu da dangin iya ba na baba. Ana ganin kaman cewa idan aka samar da su wannan state policing ɗin, ma'ana ya zama jiha ita take mallakan 'yan sandan jihohi, kuma asalin 'yan jihar ne za a kawo su zama suna ba da tsaro a wannan jiha. Ba ka ganin kishin wurin da kasancewansu masu wurin, iyayensu na nan, 'yan uwansu na nan, zai iya ƙara musu ƙaimi wajen ganin cewa wato sun yi abin da ya kamata a tsaron wannan yankin?
To ai Malam Rabiu, ni abin da na fahimta da Najeriya ga baki ɗaya da muke ciki a yanzu, babu wani kishi tsakanin ɗan Najeriya da ɗanta da ita kuma Najeriya. Mutum da yake zama shugaban ƙasa fa, gashi shine shugaban ƙasar Najeriya, duk wani arziki da ya samu a Najeriya yake da shi a nan kuma ya samu. Kuɗin da ya ɗauka na Najeriya sai ya je investing a wani kamfani a ƙasar waje. Kaga daga nan matsala ta faru kenan. Mutum ne za ga ɗan asalin jihar sani ya zama multibillionaire, amma ina mai tabbatar maka da cewa ba zai iya gina kamfani a jihar sa ba, zai iya tafiya wata jihar ya je ya gina kamfanin, saboda yana kallon wannan jihar tashi ba ta da wasu abubuwa da yake buƙata wanda za su tafi kar da kamfanin. In muka da magana state policy ɗin nan, kamar yadda na gaya maka, cin hanci da rashawa sai ya karu. Na farko dai, idan kai kana gwamna, kamar yadda na faɗa, 'yan sanda a ƙarƙashin ka suke, kai zaka ba su umarni, kai zaka sa su su yi dukkanin abubuwa. Ka sani fa, akwai ɗan siyasar da idan gwamna yana gaba da shi, idan baya so daga Abuja ta shigo jihar, zai hana wannan 'yan sanda, zai sa su yi aiki su hana shi shigowa. Kaga a matsayinsa na wanda yake da yancin da zai zo garinsa ya ga 'yan uwansa, ya ga iyalansa, ya ga mutanensa, an yi amfani da ƙarfin wannan ikon an yi wannan abun. Kuma ni ina faɗa maka wannan, na san 'yan siyasa da yawa wanda za su iya aikata irin waɗannan abun daga jiha ta, musamman jihar Kano da na fito. Inda za su samu irin wannan damar a ce an yi state policy, to waɗanda suke kai ma ba za su ba su sahu ba, saboda tsamin alaƙa da take a tsakaninsu. Sannan idan ka duba a yanayin yadda ake tafiya a yanzu, dan siyasa idan yana neman mulki, yana nema ne ko ya rayu ko a mutu. Zai yi amfani da wannan damar, musamman state policy ɗin nan, ya ba su kuɗi masu ƙarfin gaske na yadda zai ga an juya masa akala abin da yake so. Malam Rabiu, akwai misali yanzu, idan shugaban ƙasa bai da interest akan harkar 'yan sanda, misali yana da wani abu da yake so, me yasa ya ci gaba da barin IGP har yanzu yana ci gaba da tafiya bayan tenuwarsa ta ƙare? Aikin me zai yi masa? Babu waɗansu waɗanda suke jira, waɗanda matsayinsu ya kai su kai wannan wajen, shi ba zai motsa ba, so su zo su taking over. Idan ka duba irin waɗannan abubuwa, za ga abubuwa ne waɗanda za ka kalli cewa akwai interest da yawa. A shekarar 2019, lokacin da CP Wakili yana kwamishinan 'yan sanda a jihar Kano, saboda gaskiyarsa da ya so ya gwada akan harkar zaɓen, in ka lura cire shi aka yi, aka mai da shi wani waje fa a cikin jihar, aka mai da shi wani ƙauye domin ya je ya zama shi zai kula da wannan. Wannan shine dalilin da yasa CP Wakili bayan ana gama zaɓe, ina ga dama lokacin ritaya sa yayi, ya zo ya yi ritaya. So inda a ce a wancan lokacin a ƙarƙashin gwamnatin jiha yake, gwamna yana da damar da zai iya sa shi ya masa abin da yake so, wanda kuma a lokacin kaga gwamnan ba na wannan jam'iyyar ba ne da shi wannan CP Wakilin yake ƙoƙarin ya ga cewa ya kare masa muradunsu. So ni na ganin idan aka kirkiri state policy, ina mai tabbatar maka da cewa cin hanci da rashawa Sai an samu 'yan amshin shata a cikin su.
sai ya kawai 'yan amshin shata.
A yanzu ma 'yan amshin shata ne wasu daga cikin su, tunda babban abin da zai baka mamaki yanzu, sai ka ji an ci wani DPO an ɗauki kuɗi kaza an bashi, ya je yayi kaza, wani kaza. Na taba zuwa na yi muka yi wani program a nan gidan, nake ba da labarin wani DPO da aka taba yi a wata local government a Plateau, wato Dangi. Shi mutumin da aka kawo shi ya zama DPO a garin, kawai duk mutanen da suka yi laifi, inda za su bashi kuɗi zai karɓa kuma zai sa a sake su. Kuma idan ka zo kai masa magana, zai daki tebur ya ce ba abin da aka isa a yi, domin akwai wanda suka tsaya masa. To kaga irin waɗannan mutanen, idan a ce misali 'yan sanda ne na jihohi aka kirkira, to ba mamaki, tunda shi dama bara gurbu ne, gwamna idan yana da wata buƙata akan abin da yake so, da yayi masa magana, dole zai yi wannan abu.
Zai yi abin da ake so. Eh, wato kamar za a su ƙara samun dama.
Za su ƙara samun dama, tunda 'yan sanda yanzu ana kuka da su, suna ɗaya daga cikin wato dirka ta farko wadda suke da cin hanci da rashawa wasu daga cikin su. To in suka ƙara samun wannan dama, abubuwan lalacewa za su yi. Kamar yadda na fara faɗa da, idan ana so a samu security a jiha, akwai mutane, na sha ba da shawara, me amfanin 'yan tauri?
Ina so mu zo a hankali zuwa ga wannan mafitan da kake mana tsammani. Malam Saifullah, ta naka ɓangaren, Malam Hassan Ibrahim ya yi magana akan za a iya yi amfani da wa'innan 'yan sanda na jihohi a ɓangare na abin da ya shafi siyasa. Wasu hanyoyi kake ganin za a iya bi wajen ganin hakan bata faru ba in an ce a kirkiro da 'yan sanda na jihohi?
Alhamdulillah, wato kusan abin da ya yi magana a kai Shine idan ka fahimci bayanansa, za ka ga cewa matsala ce wadda akwai karin maganar Bahaushe yake cewa idan kifi ya so ya lalace, za ga ta kai yake farawa. Kaga matsala ce da daɗɗiya, musamman ta cin hanci. Za ka ga cewar tun kafin ma a samar da community police ake fama da wa'annan da wasu jami'an da suke kan aiki. Yanzu misali yake bada an yi amfani da 'yan sanda a Kano a kan zaɓen da ya gabata domin me a samu abin da ake so a cimmawa. So shi yasa idan ka ji bayani na tun a karin farko, na ce to sai a dubi wace matsala wa'ancan 'yan sandan suke da ita, sannan kuma wa'anne matsala ake tsammanin za a samu daga 'yan sandan jiha. Shine bayanin za a yi amfani da su ta fuskar siyasa, ko a juya zaɓe ko a yi favoring wani ɗan siyasa.
Ko su ma hana 'yan adawansu zuwa garinsu, a dai tauye musu haƙƙin
da sauransu. To sai ka ga cewar idan aka samu tsari mai kyau, gwamnati ta fito da tsari mai kyau. Menene tsari mai kyau? Shine za ka ga daga ɓangarori, abinda ma yasa aka kira su community police shine mutane ne da za su yi serving al'ummarsu. To tun farko ana tsammanin suna da kishin al'ummarsu, ba za su yi wani abu da zai cutar da al'ummarsu ba. Sannan su karan kansu shugabannin nasu sun san dalilan da yasa aka tsaida aka kafa su a matsayin community police. So ni abin da nake so a kalla shine tsaron dai. Shin za su kawo tsaron? Tsaro shine number one a cikin community.
abin da ake
Wallahi idan babu tsaron nan, na tabbatar zaɓen ma wani wasu wuraren ma idan babu tsaro akan yi declaring state of emergency, ba za a iya yin zaɓe a wuraren ba a dalili da na rashin tsaro. So idan aka samu aka tabbatar da tsaro kuma aka kawo, yanzu misali da yake maganin irin CP Wakili, akwai retired jami'an tsaro wa'anda an san su suna da kishi kuma an yi sun gani. Na tabbata idan aka kawo su suka jagoranci wa'annan community police ɗin da ake magana, insha Allahu za a samu ci gaban da ake so. Saboda ni ina ƙara ƙarfafa maganar tsaron da community police ko taimakon da community police za su yi akan tsaro shi ne, idan ka kalla yanzu rashin tsaro ya ja mana koma baya sosai. Mun ga inda ake da kwantan a community police. Misali yanzu idan ka ɗauki Birnin Gwari ta jihar Kaduna, yanzu garin Birnin Gwari na jihar Kaduna ya yi shura da an san su 'yan kasuwa ne, manoma ne. Amma yanzu idan ka shiga garin Birnin Gwari, in dai ka san Birnin Gwari a da, za ka yi kwalla saboda garin yadda garin ya koma baya. Yanzu misali talaka zai ɗauki a fatanya yana so zai tafi gona, amma yana zulumi babu tsaro, yana gudun abin da zai je ya noma ya ciyar da iyalin shi su samu tsaro, su tafi makaranta, su je asibitoci, babu wannan tsaron. An ce sai ya biya, ɗan ta'adda ya ce sai ya biya haraji. An zo ana biyan harajin, yanzu ta zo ta gagara ma, ba za a iya biyan harajin ba, ba za a iya noman ba. Wanda yake iya noma maka buhu 100 yau ba zai iya noma maka buhu 10 ba a sakamakon rashin tsaro. Taɓarɓarewar ilimi ta samu a sakamakon rashin tsaro, kuma rashin ilimin nan ya taka muhimmiyar rawa wurin ba da gudunmawa a rashin tsaron nan. Dalili na shine yau idan yaro yana zuwa makaranta, na tabbatar ba zai samu lokaci da zai je ya shashanci ba, har wani ma kila ya gan shi, wani kila babban dilan ƙwaya ne ya gan shi ya kira shi ya koya masa tallar ƙwaya, tunda shi sananne ne, maybe idan ya fita hukumomi za su iya su gan shi. Amma idan ya yi amfani da wannan yaron ya yi basaja, ya shigar da kayansa, shin wannan yaron ya kake tunani wata rana zai zama? Kaka is a threat to the society.
To a daidai wannan gaba bari mu koma kan Malam Ibrahim. Wato ina so mu duba abin ta fuskan matsalolin da suka riƙa faruwa, musamman Mafi yawanci za ka ga gwamnoni suna koken cewa a lokaci mabambanta, a Zamfara ma ya faru, inda gwamnan jiha ya kukan cewa jami'an tsaro ba sa jin maganansa. Ba ka ganin wannan na hana a samu kamar direct response, wato a ɗauki mataki kai tsaye na abin da ya shafi harkar matsalan tsaro, wanda su gwamnoni za su iya yin amfani da su wa'innan 'yan sanda na jihohi kenan su ɗauka? Shin kana ganin wannan matsala na siyasa kaɗai ya isa duk a kau da kai a irin matsalolin da ake tunanin shi wannan state policing ɗin zai iya kawarwa?
Ka san kamar abin da na gaya maka a baya ne, idan Dauda Lawal Dare ko Abba Kabiru Yusuf ya yi korafi cewa 'yan sanda ba sa bin umarninsa saboda daga sama ake ba su umarni, wannan zai sa ka kirkiri state policing. To su waɗannan ɗin da suka yi wannan maganar, da wannan gabar za su yi amfani in sun samu irin wannan dama su ma su aikata abin da suke so. Ai a Najeriya muke, mun sani dan siyasa ba kuma dan siyasa bane yake da imanin cewa yau idan rai ɗaya na rasa rai ɗaya, to na tabbata da cewa Allah zai tambaye ni. Ina so ka gane cewa a Najeriya muke yanzu, duk wanda ya taɓa ɗanɗana wata kujera ta mulki, to babban burinsa shine ya zai ƙara koma kan wannan kujerar. Abin da ya saka ina magana akan siyasa kawai, saboda ita ce jigon abin da ake ciki a yanzu a Najeriya, ita ce kuma ita ce jigon duk wata matsala yanzu da aka tsinci kai. Idan muka koma maganar a state policy ɗin nan, muka dawo yanzu, misali mun ji gwamnoni suna cewa ba abun 'yan sanda ba sa bin umarninsu. To shikenan, sai aka zo aka ƙirƙiri state policy. Yanzu misali su wa'ancan 'yan sandan da suke na federal government, da na ga figures ɗinsu, su 271,000 ne gabaki da 'yan sandan Najeriya. A binciken da aka yi na ga for 2022 kenan, ban sani ba ko yanzu an ƙara, duk da duk shekara ana ɗauka. So zuwa yanzu mun san sun ƙaru. Su wa'ancan ɗin ya za a yi da su? Ka sani fa idan an ce za a yi mixing ɗinsu, za a yi fa a sirka su da wa'ancan fa a da su, ko kuma a ce a'a, duk wani ɗan sanda wanda yake aiki a federal government, Nigerian Police Force ta yi posting ɗin shi ya koma jihar sa a matsayin Ɗan sanda.
ɗan sanda.
To baka tunanin bara gurbi daga cikin su ba za su zo su haɗu da wayannan mutanen ba, su koya musu irin wacan ta'ada ta baya? Wannan kenan. In ma kuma ba su koya musu ba, misali albashin 'yan sandan nan bai wadatar da su ba, baka tunanin wayannan 'yan bindigar da ake zargi da waɗannan kidnappers ɗin da suke yin wannan abun ba za su iya biyan su kuɗi ba su yi aiki tare da su? Tunda a yanzu mun gani 'yan sanda nawa ne ake kama su sun ɗebo bindigu ko kuma sun ɗauko harsashai da yawa za su je su kai wa'annan mutanen a daji. Sai sakamakon abin da ya sa hakan yake faruwa, albashinsu da suke amfani da shi wanda ake ba su na yau da kullum bai ishe su ba. Mutum ne bai taɓa samun miliyan 1 ba yana ɗan sanda, wani ya kira shi ya ce zai bashi miliyan 2 kama harsashi, zai mai safara shi amfani da uniform ɗinsa. So ni sai nake ganin za a ƙara samun ma insecurity a Najeriya.
Matsala ma wannan abun zai kawo.
Matsala ce za ta faru, domin za a yi amfani da shi, domin shi ɗan garin ne, ya san lungu da saƙo na cikin garin, ya san wane ne Alhaji wana, ina yake kasuwanci, ya san ƙarfe nawa yake dawowa gida. Idan har albashinsa bai ishe shi yadda ya kamata ba, za a yi amfani da shi domin a je amfani da shi a je a samu wata dama da za a aikata wasu abubuwa wanda ba daidai ba. So ni sai nake gani kamar yadda za mu zo wannan gabar, ba state police ya kamata a kirkira ba.
Akwai wasu
Akwai wasu abubuwa da ya kamata gwamnoni a jihohi su kirkira wanda zai kawo musu tsaro a cikin jihar su.
Kafin mu je wannan gaban, to yanzu mu yi duba zuwa ga shi kanshi wannan matsalan tsaron da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Wai menene ummul aba'isin shi? Wasu dalilai ne na cikin al'umma wanda suke sabbaba wannan rashin tsaro? Kuma ina ne, ma'ana ina ne inda wa'innan matsaloli suke nufin kai 'yan Najeriya da ma Najeriyan kanta?
To ni daga ɓangare na, har kullum nakan ba 'yan siyasa laifi, domin ba don komai ba, idan yanzu kana da mahaifi, idan kana da mahaifi wanda ya haife ka, idan ka taso a rayuwa ba kai karatu ba, in har bai sa ka a makarantar ba, to laifin shi ne, shi ne bai so ka yi karatu ba. Amma idan ya baka tarbiyyar, ya saka ka a makaranta, ya biya maka kuɗin school fees da komai da komai, ka taso a jahili, to laifinka ne, kai ne baka je makaranta ba.
To ina ganin bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallonmu da saurare, za mu je hutun takaitaccen lokaci, za mu ɗan numfasha, wato za mu ɗan numfasa, mu ɗan kurɓi ruwa, kana shirin ya ɗora daga inda ya tsaya. A dakace muna dawowa.
To masu kallon mu da saurare, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Idan yanzu ka kunna akwatin talabijin ɗinka, kana tare da mu kai tsaye nan gidan Kaftan TV Hausa a nan babban birnin tarayya Abuja a cikin shirin Dandalin Muhawara tare da ni Rabi'u Mahmud, inda muke tattaunawa tare da bakinmu akan maudu'i mai cewa shin ko ƙirƙiro 'yan sandan jihohi zai yi tasiri ga tsaron ƙasar Najeriya? Wannan shine maudu'in da muke tattaunawa. Kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, Malam Ibrahim, Malam Hassan, kana tattaunawa akan dalilan da suke kawo matsalan tsaro ɗin ma a cikin al'umma. Kana ganin laifin gwamnati, ka kuma fara mana shimfiɗa akan idan mahaifi ya sa ɗansa a makaranta ya ƙi karatu, wannan laifinsa ne. Za ka iya ɗora.
Na'am, abin da ya sa na faɗi haka shine ina so in baka misali ne daga asalin cewa laifin 'yan siyasa ne. Mutum ne ya zama gwamna a jiharsa, ko kuma kai ne ka zama shugaban ƙasa a Najeriya. Sai ka ce ka yi employing mutum ko kuma ka yi employing a ɗauki wani aiki a matsayin shi na wanda zai kula da dukiya da rayuwar al'umma. Kai faɗin kai da ka fara ɗaukarsa, kai zaka fara, kai ka fara gurɓata shi. Because kai ne ka kira shi, ka ce masa kana so wane ya zage ni, bayan kuma akwai freedom of speech, ka sa a kamo min shi.
Yancin magana wato, eh.
Yancin magana. To kaga daga nan line ya fara lalacewa, an yi violating din dokar ƙasa na fundamental human rights. Dan adam yana da damar da zai zo ya yi magana akan abin da ya san ya shige wa mutane duhu. Kamar sharhi da muke yi akan jaridu, wannan ya halatta mu zo mu inda ba za mu taɓa personality din wani ba, muna da hujjoji masu ƙarfi. So daga nan in shugaba ya fara cewa je ka kamo min wani domin ya mun ba daidai ba, kaga daga nan an fara samun matsala. Shugaba ne tenuwarsa ta ƙare, kai ka tabbata ka san ta ƙare, kamata ya tafi ka matso da wani shi ma ya zo ya ba da gudunmuwa, tunda dama ai ba kai yake yi wa aikin ba, al'umma yake yi wa. Sai ka ce kai ya tafi ya dawo ya zauna, ba mamaki kana da wata ajanda a cikin ranka ta wani abu da kake so ya yi maka. To kaga daga nan al'amari ya fara lalacewa. To ina kuma ga ka zo state police da kake so a kirkiran maka, gwamna ne a jihar sa yana da abin da yake so shi ma a yi masa. Musamman yanzu mun sani cewa akwai dan siyasa da idan yana gaba da gwamna a gari, gwamna in ya ga dama zai hana shi shigowa garin. Ta ya kake tunanin idan yana da 'yan sanda a ƙarƙashin ikonsa ba zai hana, ba zai sa su yi amfani da wannan ƙarfin kakin nasa ba su hana wannan ya shigo? Da nan kamar yadda na gaya ma ɗazu, idan yanzu misali an ce za a yi state police, wa'yancan wa'yanda suke kai yanzu guda 200,000 da wani abu, ko rasa za a yi daga aikin, ko a wani wata agency za a mai da su su je su ci gaba da yin aiki a matsayin wani abu. Ka sani fa dole dawowa za su yi suma. Kuma daga cikin su ɗin nan galibi daga ciki mun san cewa wasu daga cikin cin hanci da rashawa ne, sun kware akan wannan aikin. To dole su za a sa kuma su koyar da wa'annan wa'anda za su shigo. To baka tunanin a game da wannan abun su wa'anda suka zo a matsayin sa na sababbi din su ma ba za su yi ƙoƙari cewa su ga sun iya wa'annan abubuwan da wa'ancan suka iya ba? Wannan ne shine dalili na kullun da nake faɗa, nake ganin cewa samar da su ba shi ba ne da mafita a cikin al'umma. Sannan kuma kamar da ka tambaye ni a farko, 'yan siyasa su ne genesis na komai da komai a cikin wannan lamarin. Idan yanzu shugaban ƙasa zai tsaya tsayin daka ya gyara albashin 'yan sanda, a ce kowane ɗan sanda daga matakin kai constabulary ne, kai inspector ne, kai ASP ne, har zuwa gaba dai, kowanne albashinsa zai ishe sa iya biya 'ya'yansa school fees a wata, zai iya isa sai kayan abinci mai kyau, zai iya isa sai service din motarsa har ya sai mota hawa, ya sai wa matarsa, har ma ya sata a makaranta. Wallahi ina mai tabbatar maka dan sanda ba zai cin hanci da rashawa ba. In ko kaga dan sanda ya cin hanci da rashawa, to babu mamaki da ma zuciyarsa ba ta da kyau. Ba yadda za ka ɗauki mutum aiki ka dinga biyan shi 80,000 ko 100,000, kuma kullum yana maka gadin al'umma, kai tunanin ba zai cin hanci da rashawa ba. Domin ko iya bindigan nan da suke rataye da ita aka baka ita ka riƙe ta na awa ɗaya, wallahi sai ka gane cewa an haɗa ka da kayan nauyi. To amma barantana ka je ka kai shi daji inda ba ya da uwa, ba ya da uba, ba gida, sai dai su sha ruwan kogi da ake ɗiba ɗin nan, sai in ka zo mai mota zaka wuce ne ka ba su biredi, ka ba su maganin sauro.
Ga ciwace ciwace.
Ga ciwace ciwace, ba su da wani clinic da za su je a wannan wajen. Kuma kai tunanin cewa ba za su yi cin hanci da rashawa ba? Ai ba zai yiwu ba. In ana so a gyara wannan matsalar, dole Allah ya ji kan Umaru Musa Yar'adua, Allah ya sa yana aljanna. Lokacin da yana da rai ya yi iya bakin ƙoƙarinsa domin ya ga cewa ya sa 'yan sanda a layin da za su samu abin da ya kamata domin su daina yin cin hanci da rashawa. Allah ya zo karɓi rayuwarsa. Da ya kamata da Jonathan ya zo sai ya ɗora, bai ɗora ba. Da Buhari ya zo ya kamata shi ma ya ɗora, bai ɗora ba. Tinubu shine worst, shi da ya zo ma al'amuran lalacewa suka yi gaba ɗaya, bai ɗora ba, bai kuma samun musu da sabon tsari wanda idan an samu musu da shi ba za su zo su ji daɗi.
Koma yadda ya kamata.
Ka gani? So wannan shine babban matsalar. Ba yadda za a ƙirƙiri yanzu state police kaga daidai matsawar ba gyara albashin 'yan sanda aka yi ba.
To, a naka ɓangaren, Malam Saifullahi, menene kake ganin genesis na wannan rashin tsaron, kuma ina yake ƙoƙarin kai mu?
Wato genesis na wannan rashin tsaron, wato ya samo asali ne daga abubuwa kusan guda uku da zan lissafa maka. Na farko shine, ba za mu ɗora ma gwamnati laifi kacokan ba 100% ba. Community tana daga ciki.
Ma'ana al'umma.
Al'umma kenan. Tana daga ciki. Yau mun kai zamanin da yaronka bai isa in ga abin da yake ba na daidai ba in hukunta shi ko in gyara mishi ba. A ranar za a ji mu da kai. Kaji ɗaya kenan. Sannan na biyu shine a rashin ilimi, shi ma ya taka rawa muhimmiya. Sannan mahukuntanmu, ko in ce 'yan siyasarmu, kamar da Malam Hassan ya yi magana. Sannan na huɗu shine rashin hukunta masu laifi. Misali, abin da ya faru a Plateau State ba yau ya saba faruwa ba, ba abu ba ne na farko ba, ba na biyu ba. Kar ka manta akwai lokacin da suka zo bayan Allah suna sallah ranar Idi, aka zagaye su, aka musu kisan gilla. Har yau ba mu ji abin da aka yi ba, kuma an kama mutanen, kuma ba hukuncin da aka yi. Sannan na biyu akwai wannan General Alkali.
Kwarai kuwa.
A kan hanyarsa ta zuwa Bauchi aka tare shi, aka yi mai kisan gilla, aka tura motar shi cikin wani kogi.
Shi ma a nan jihar Plateau ɗin ne.
Shi ma the same a cikin jihar Plateau. An kama mutanen kuma ana shari'a, har yanzu dai abun yana tafiya tana, baka jin wani babban hukunci da aka yi ma wa'annan. Yau da za a na hukunci ga daidai da abin da ka aikata, na tabbatar yau na yi laifi, kaga an hukunta ni hukunci wanda na cancanta da shi, na tabbatar za ka ji tsoron kai. Amma an zo wasu saboda muradai nasu na siyasa suna ba yaran nan kariya akan abin da suka yi. A'a, 'ya'yanmu ne, sun yi laifi, a hukunta su. Amma an zo saboda wani ƙuduri na siyasa, ko in ce da kuma aka zo aka samu al'umma bambanci na ƙabilanci da addini, ya yi tasiri sosai wurin rashin hukunta mutanen nan. Yau duk da an yi wannan, ina mai tabbatar maka ba za a samu wannan matsalar rashin tsaron ba. Idan ka ɗauki jihar Benue, ai wannan matsalar da ta fara, ta fara dai sakamakon 'Yan Tiv da Fulani misali. While kuma Fulanin nan
Kafin matsalan ma manoma da makiyaya.
Da makiyaya. Har lokacin gwamnan Ortom, ina ji lokacin har yake cewa zai kori Fulani daga jihar shi, wanda kuma Fulanin nan 'yan Najeriya ne, 'yan ƙasa ne, kuma kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su dama su zauna su yi rayuwa a duk inda suke so a ƙasar nan. Ta ka iya yiwuwa misali a ce idan bera da sata, daddawa da wari, yanayin da suke kiwon su shine bai yi ba, to gwamnati za ta iya ta shigo ta samun musu burtali. Lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akwai wani yunkuri da ya yi na za a killace Fulanin nan, za a samu musu burtali inda za a samu musu makaranta, za a samu musu ruwan da za su sha, dabbobinsu za su sha, inda za su kiwata dabbobinsu. Amma da zaka san abun ba wai don Allah ake kyamata su ba. Da aka zo wannan za a ce eh to, alhamdulillah, mun samu sauƙi, manoma za su yi noma hankalin su kwance, Fulani za su yi kiwo hankalin su kwance. A'a, daga wasu bangarori za ka ga cewa ƙasar ta ɗauki cida kan cewa ai ana nuna wariyar launin fata, me yasa za a ware Fulani, me yasa za a yi musu kaza? Kaga ba a bada dama ba, aka zo aka yi disturbing wannan ƙudurin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari so ya kawo. Akwai School of Nomadic Studies a nan Kaduna, idan ka je, makaranta ce wadda tun azal tana nan. Wannan aikin wannan wurin shine ƙara wayar da kan mutane akan da za a yi noma da kiwo na zamani. Da duk irin waɗannan abubuwan ba za a riƙa samun su ba. Sannan wasu suke fakewa da guzuma suke halbin karsana.
Ko ka san cewa wannan matsalar ba wai Fulani ba ne ba kawai ciki ba? Ƙarshe za a zo a kama da Fulanin da wanda ba Fulatanin ba da Bahaushe da wane ne, sai ga duk suna a cikin wannan abu. Tun da misali zan baka yadda za a yi kidnapping Bahaushe ko wata ƙabila, a ce sai ya kawo kuɗi. Yau Fulanin nan haka ake tare sa ƙwace musu shanaye, ko kuma za a ga an yi ma shanu kisan gilla. Ka gani? Sannan kuma idan ka ɗauki kariya da, sorry, abin nan, rudani na bambancin addini ko ƙabilanci da wasu 'yan siyasa suke kawo mana, za a ga cewar yau da a ce babu wannan, za a ga idan ka kalla a da, kila za a ga ka je makaranta tare da wanda ba yaren ku ɗaya ma, ƙarshen ta ba addinin ku ɗaya, kuma kun zauna lafiya, kun yi sharing loka da shi.
Kun zauna lafiya, ƙwarai kuwa. Kuma abin da zai baka mamaki, har yanzu zaka ga su a sama fa, har yanzu su wa'annan bambance-bambancen ba su san da shi ba. Su shugabannin kenan.
Ba sani ba. Ba sani ba.
Suna har auratayya ma ke shiga
Gashi nan.
Sosai.
tsakanin dan wannan gwamnan jihar da dan yar wancan gwamnan jihar, sai kaga har aure ma ake yi. Mu ne muke fama da da kabilanci da sauransu.
Muke fama da
Bari ban tari numfashin ka, bari koma kan Malam Ibrahim. Ka kawo maganan kana ganin ya kamata a gyara musamman albashi na su wa'innan 'yan sanda. Akwai wani matsala da yake fama da su wannan Law Enforcement Agency din wa'inda 'yan sanda ke ciki. Idan ka ɗauki ɓangaren kotu, akwai Minista Festus Keyamo, tun lokacin Buhari kenan na biyu da ake ƙoƙarin bashi minista, yake gayan cewa yana da ƙudirin kawo Supreme Court ya zama an samu ƙarin kaman guda biyar su zama guda shida, duk da guda ɗayan da ake da shi, saboda yanayin cincirindon wato ƙorafe-ƙorafe da yake gaban kotu, kaman abin yana zama mata exodus, abin yana ma kotuna yawa. Za ka samu a Supreme Court kawai kana iya ganin ƙararraki sama da kaza wanda akan wane ya zagi wane ne aka yi ta shari'a har aka wuce appeal, har aka kai Supreme Court.
Aka zo Supreme Court.
So za ka samu wato shari'a sun cike wuri ta yanda a yi shari'a ma a kammala kawai yana ɗaukar lokaci mai tsawo. Za ka ga mafi yawanci irin tsaffin gwamnoni da akan zarge sai a shekara 12, 15, shekara 20 ana yin shari'a guda ɗaya kafin a kai ta ya zama na misali an ga mai wannan shari'a ya bayar. Baka ganin wannan matsala yana ɗaya daga cikin matsalolin da su ma suke taimakawa wajen wato suke ba da matsala a shi ɓangaren shari'a kenan, wajen ganin an yi shari'a da sauri kuma an riƙa ganin ma'ana hukuncin laifuffukan da aka aikata?
Wai so da yawa akwai wata magana da ake faɗa a Najeriya ba ta yi wa mutane daɗi, da ake cewa wai shari'a ɗin nan saɓanin hankali. Ai babu yadda za a Allah ya ƙirƙira abin shi yayi abin sa ka ce wai ya saba da hankali, tunda shi hankalin shi yayi waɗanda za su yi shari'a kuma ya sa masa hankalin. So kawai dai ina ga marasa hankalin ne suke yanke ta.
Gaskiya ne. Suke ganin.
Shi sa ta zama saɓanin hankalin da kuma masu faɗar ta. Maganar jinkiri akan harkar shari'a yanzu idan ka duba, abu ne wanda ba abu ba ne mai daɗi. Na san wani case da aka yi kwana-kwanan nan na Sarkin Gwandu Jakolo, wanda sai kwanan nan ma, shekara 20 ba ana yin case din, sai kwanan nan ne ma aka zo kotu ta yi ruling cewa ba shi ba ne ba, shi wanda yake kai din ne yayi winning ɗinsa da makamantan irin waɗannan abubuwan. Yanzu ne a Najeriya za ga wanda ya saci akuya wacce bata tafi 20,000 ba, an kai shi wajen alkali ya yanke mai shekara 15 a gidan yari. Wanda ya ci 20 biliyan naira na yawo da convoy a cikin garin Abuja ko a garin su. Kaga shi sa mutane suke cewa shari'a sabanin hankali ce, saboda maybe wasu daga cikin masu yanke ta su ne mahaukatan, ba san ciwon kansu ba. Tunda babu yadda za Allah ya yi abin sa ka zo ka ce ya saba da hankali. Duk abin da Allah ya yi shi, ya yi shi akan daidai ne, ya yi abin sa a lissafe. Kuma shari'an nan guda ɗaya ce, gaskiya gaskiya ce, ƙarya ƙarya ce. Ina ganin abubuwa mabambanta da suke faruwa da yawa waɗanda suke bani mamaki, musamman a Najeriya yanzu da muke ciki. Kuma 'yan sanda, wato jarabawa da ta same su shine irin abin da suke aikatawa ne Allah ke jaraba su da shi. An zo an rubuta "bail is free", ka je ka kamo wani bawan Allah saboda kawai sun ɗan yi hatsaniya da wani, sun yi sa'insa, sun zo sun yi sulhu a gaban ku, ba za ka bar shi ya tafi ba, sai ka ce wancan ya fara tafiya. Wancan yana tafiya, sai ka ce to kai sai ka biya mu kuɗin beli. Na je ni yanzu ni na je na kai ƙara akan wani wanda ya min wani abu wasu watanni da suka wuce. Aka ce mun biya kuɗin biro da takarda. In biya kuɗin biro da takarda da za a yi rubutu. Sai nake tambayar ɗan sanda, na ce masa to yanzu su Nigerian Police Force Ba sa samun muku da kayan aiki ne?
Biro da takarda.
Biro da takarda. Sai ni da na zo kawo ƙara shi ne zan biya kuɗin biro da takarda? Bayan kuma an gama rubuta report ɗin, ban biya kuɗin biro da takarda ba, sai aka ce min shi wanda ya min laifin in biya kuɗin mobilizing da za a je a inviting ɗinsa. Na ce motocinku ba a foiling ɗin wannan vehicles ɗin da za ku je ku nemo mai laifi? To kaga irin waɗannan abubuwan, ni kuma na tabbata da cewa akwai ɗan wani abu da DPO yake warewa a station wanda ake yin waɗannan abubuwan. So wannan jarabawa ce irin abin da ka aikata ma Allah ya ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. To ba yadda za a yi a ce ka je ka yi abubuwa, ka dinga duba ayyukan ka fa. Akwai zalunce zalunce da wasu cututtuka da 'yan sanda suke wa mutane, shi yasa Allah yake jaraba su da shugabannin da in an turo haƙƙinsu su ma suke danne musu. Suna kuka da yawa akan IG ɗinsu wanda ya tafi cewa yana musu kaza, yana musu kaza, yana musu kaza. Su ma abin da suke yi wa mutane ne. Yanzu a police station, in dai kana da kuɗi, to in Allah ya so da idan ka shiga zaka fito. Kowane irin laifi ka aikata, matsawar ba kisan kai ba ne ba, in dai har kana da kuɗi ka shiga police station sai ka fito. Na ga kisa kisa irin waɗannan mabambanta ko kwana kwanan nan akwai wata mata kawai da ta yi bacin da ta tashi kawai ta dubi wani ta ce ya mata raping. Wani kuma ba shi ba ne ba. Ina mai tabbatar maka da har yanzu yana tsare yaron nan, ƙarshe ma yana prison, wanda kuma inda za a kama mai laifin, yan uwansa su rungumo kuɗi su zo da shi, wallahi za a ba da belin shi. To irin waɗannan abubuwan su ne suke faruwa ko a wajen aika da case ɗin kotuttuka. Za ga IPO ne idan ya tashi rubuta abu, wannan transaction muka yi da bawan Allah nan, misali yana bi na 20,000 ko ya bani aro, sai ban damai da ita akan lokaci ba. Idan ya je kai ni kara police station, idan ka samu wani IPO zai ce na yi breach of trust. Wannan breach of trust din zamba ne cikin aminci. Shi ma a kundin tsarin laifuffuka na Najeriya, in ka je ka duba, akwai doka da ta Najeriya, idan an kai ka ɗan riƙe ka, to alƙali ana zo a karanta masa, zai ce ka ɗan je ka huta kafin a je a yi bincike. Irin wannan abin sai kaga ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi, an daɗe ana yin case ɗin. Wallahi akwai wanda na san an rufe shi akan magi mai tauraro jaka ɗaya, yau shekara 4 yanzu yana gidan yari.
Hasbunallah.
A Najeriya fa. Kuma akwai wanda yana nan yanzu an tabbatar da cewa ɓarawo ne, ya saci sama da 20 biliyan naira, yana nan wani 20 biliyan. Shugaban majalisar dattawa
Ai masu kallon mu da saurare za su ce to an rasa wanda zai biya wannan magi mai tauraron guda ɗaya.
Baka san iya allegation din abin da aka je aka rubuta masa ba ne ba. Yanzu mun sani shugaban majalisar dattawa ana zargin sa da cewa lokacin da yana NDDC ya saci kuɗi sama da naira biliyan 80, kuma gashi nan shine shugaban majalisar dattawa na Najeriya. Mun sani cewa akwai shugaban, akwai ministan tsaro wanda ɗan jihar Zamfara ne. EFCC da kanta ta ce akwai naira biliyan 70 a hannunsa, ya bar gwamna ya zama minista a Najeriya. To makamantan irin waɗannan abubuwan su sai sa zaka ji mutane suna cewa shari'a sabanin hankali ce, because irin waɗannan da suka saci waɗannan billions of naira din, tsohon accountant general na jihar Kano, abin da ake nema a wajensa ana neman naira biliyan 120, gashi nan yanzu yana yawo. Gwamnan jihar Abia wanda kwana-kwana aka ce shi tiriliyan 1, Abia ne ko ina ne ma, tiriliyan 1 ake nema a hannunsa, gashi nan yanzu shi ma.
To ai kana ana neman wajen tiriliyan 200 da motsi a ma'aikatar man fetur ta
ƙasa. A ma'aikatar man fetur ta ƙasa. So irin waɗannan abubuwan Tiriliyan 200.
200 fa. A cikin shekara 6.
A cikin shekara 6.
Daga wannan lokaci, that's 2013 ne ake magana, zuwa 20, cikin shekara ma dai 3 ne kuɗin suka bata.
Suka bata.
Wanda zuwa yanzu shekara 6 kenan. Wa'annan kuɗi sun isa su yi budget ɗin Najeriya na duka wa'annan shekarun.
Kuma wata iya shege yanzu ma akwai wani professor Fombe ne ko wane ne, wani wanda ya taɓa riƙe shi ma NDDC ɗin, da ya zo gaban kwamitin majalisa wanda za su bincike shi akan wasu kuɗi da ake nema na kawai ya faɗi ya suma. Har yau ba a sake yin wannan magana ba. Sai kuma abin ya bani mamaki, kwana kwana nan dan gwagwarmaya professor wannan wanda ya ba NHIS ɗin nan, dan Katsina ɗin nan, Professor Yusuf, kawai EFCC da tashi masa shari'a akan naira miliyan 40. Mutumin da in ya ga dama in dollars, inda yana aiki a wannan inda aka je aka roƙo shi aka ce da Najeriya zai iya ɗaukowa ya ba su a hannu, wai akan wannan 40 miliyan naira ɗin aka je aka kulla bawan Allah nan da iyalansa da komai, bayan an san masu laifin nan ga sanan suna yawo. Kwana kwanan nan fa gwamnan jihar Kogi, tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello, ake neman wasu billions of naira a wajensa, har yanzu yana nan yana yawo a garin nan. To waɗannan abubuwan su ne matsalolin wanda kuma ka sani fa duk wannan abubuwan da ake da 'yan sanda fa ake yi. Daga cikin 'yan sanda aka cire EFCC. Daga cikinsu aka daga cikinsu ne aka dan cire ta ita ma. Kuma amma sai ka kalli cewa su abin da suke yi ma din yafi na 'yan sanda wani lokaci. So ni ina son mu gane cewa fa Idan fa ana so fa Najeriya ta gyaru, kaga 'yan sanda su ne abu na farko da ya kamata a fara gyarawa, domin ɗan sanda shine zai kamo mai laifi, gurfanar da shi a gaban kotu. Ka sani idan yana cikin jin haushin gwamnati bata kyautata masa ba, dan ya cin hanci da rashawa, zai iya zuwa ya je presenting din abin da ba daidai bane ba, ya kuma cutar da wancan mutumin da ya je gurfana a gaban kotu.
Tunda da abin yana farawa daga wannan report.
Daga wannan report din yake farawa.
aka Rubuta a lokacin ƙara.
Me aka rubuta, Me aka saka a ciki. Wallahi layi ɗaya kawai zai ja, sai ya kulle mutum shekara 10 a gidan yari, yana can yana fama da wahala.
To Allah ya samu dace. Malam Saifullahi, menene kiran ka na ƙarshe kafin mu kulle wannan wajen?
To, Kira
Kafin ya kiran shi na ƙarshe, ina so ka dawo na ban faɗi abin da za a samu a state ba.
Eh, za mu dawo maka bayan ya yi kiran shi na ƙarshe, kai ma sai ka sa a cikin bayananka
Kira na na ƙarshe a ciki, kusan da abubuwan da muka tauna a maudu'in nan shine za ka ga akwai cin hanci da rashawa da ya yi katutu, kama daga su jami'an tsaron zuwa ita ma'aikatar shari'a. Za ga wanda har shi mai girma shugaban ƙasa Buhari kafin ya tafi ya koka akan Akan matsalar yadda ma'aikatar shari'a ba ta gudanar da shari'a akan lokaci.
Tsohon shugaban ƙasa ke.
Mutum ne an kamo shi dumu-dumu, ga laifi, ga komai, ga hujjoji sun bayyana, amma sai ga har an gama gwamnati wata ta shiga ba a gama shari'ar shi ba. So ya kamata wannan ɓangaren a zo a zauna a ga menene ke kawo tarnaki ma harkar shari'a. Idan kuma ka dawo ma harkar state police, dan uwa ya bayani akan yadda za a riƙa amfani da su ta fuskar siyasa. To, 'yan majalisa dai su ne za su yi wannan dokoki da zai sa halima jihohi su yi wannan abu. Ya rage musu, su dai su sani zaɓaɓɓu ne, sun san abin da al'ummarsu suke fuskanta. Duk abin da ya kamata su yi mai yiwuwa na ganin cewa sun kawo dokoki da tsari da zai tallafi al'ummar nan a cire su daga cikin wannan tasko rashin tsaron, ya kamata a kawo shi a kan tebur a yi shi. Sannan su kuma gwamnatocin jihohi ya rage musu su ji tsoron Allah. Al'umma dai su sani cewa amana ce a gare su. Yau ko da mutum ɗaya ya rasa rayuwarsa a ƙarƙashin jagorancinka, ya ishe ka tashin hankali, ya ishe ka ma. Wasu ƙasashen da suka ci gaba ma ba a ma mutum ba, wata baraka za a samu, amma ka ga wani shugaban ya ce shi yau ya sauka saboda gazawa ce a gare shi.
Wannan gaskiya ne. To bari mu koma wurin Malam Hassan. Ban ce maka ka gabatar mana da mafitan ba ne, saboda na kamar mafitan sun fito a cikin bayananka.
A cikin Maganganun
Amma dai yanzu lokaci ne na musamman don ka gabatar mana da abubuwan da kake ganin su za su fi zama mafita akan wannan state policing din, da ma dai kiran da za ka yi masu kallon mu da saurare na ƙarshe, kafin daga bisani mu nannaɗa tabarmar shirin.
So ni na ganin mafita guda ɗaya a nan shine, mun sani cewa kowane gari yana da mafarauta, musamman yanzu da ake fama da harkar kidnapping ɗin nan. Akwai wanda su 'yan tauri ne, bindiga baya kama su, wuka baya kama su. Kowane gwamna a jiharsa ya bi kowane local government ya ɗauki mutum 100 100 ya bashi wannan aikin, 'yan asalin local government ɗin. Iya wa'annan mafarauta da bindiga ba ta cin su, sannan wuka ba ta kama su. Sai ka je ka nemo expert masu zo su yi masu training akan yadda za su kula ma da garinka. Ka sa majalisa ta yi doka, ka ɗauke su aiki, za su dinga kulan maka da garinka, suna kula da masu kwacen waya. In sun kama su, je su gurfanar da su a gaban 'yan sandan. In sun kama kidnappers din, in sun dan yi musu lilis na wani lokaci, su ɗauke su kai su police station, tunda ba za ka kama mai laifi ka ƙyale shi haka kawai ya tafi free of charge. Ya kamata ya dan ji a jikinsa tukunna, sai kai shi wajen 'yan sandan, tunda ba mamaki wasu idan an kai su, ana kai su kotu ne, wasu kuma daga nan ake gama magana. Ni na ga wannan shine shawara na farko kenan. Irin wannan ya taɓa faruwa a Maiduguri lokacin da Boko Haram ta yi katutu, aka ɗebo wasu mutane aka ɗauke su aiki, suka dinga shiga dazukan nan suna zaluko irin waɗannan mutanen. Ni na ga kawai abin da ya kamata a yi kenan, domin irin waɗannan mutanen ka ɗauke su, wallahi ba za su karɓi cin hanci da rashawa ba, saboda ba don komai ba, mutane wanda su ma daga rabin rayuwarsu a daji suke yin ta, ba ma su saba da kuɗin ba, na in sun karɓa su yi tunanin cewa za su sayi gida ko za su sayi mota.
Ma'ana su ba su ma saba da wani Haka nan.
Ba su saba da wani jin daɗi ba. Akwai wanda wallahi yanzu idan ka kira shi ka faɗa masa wani abu da ake ci na jin daɗi, zai ce ma wallahi bai san shi ba, sai dai ga ana yi. Mutanen da ko TV ba su da shi, ko babba waya ba su da ita, kaɗai kaɗai bo irin wayannan mutanen daga cikin daji su za su kula maka da duk abubuwan da ya kamata.
To Allah ya sa mu dace, Allah kuma yi mana magani. To masu kallon mu da saurare, saboda yanayin lokaci za mu ja labulen shirin a daidai wannan gaba. A madadin editocin da suka riƙe mana na'ura, bakin namu na wannan rana, ni Rabiu Mahmud Kaura da na gabatar ke.
Ke fatan za mu tarba a wani sabon shirin na Dandalin Muhawara idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Bisalam, a zama lafiya.